نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan juma'a ta ƙarshe a cikin watan Zulhijja, kuma juma'a ta ƙarshe a cikin wannan shekara da 1446 hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu alherin da ke cikin wannan yini, ya kare mu da sharrukan da ke cikin wannan yini. Ya bayan Allah masu girma, yau mu wato bayani ne game da yadda ake cin ribar ayyuka na addinin Musulunci. Ga shekara ta zo karewa, an shekara ana ta ibada, wace riba muke samu a cikin waɗannan ibadoji na Musulunci? Ya ake yi a ci riba, ya ake yi kuma a yi asara? Shi ɗan adam musulmi kamar mai kasuwanci ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗan adam musulmi yana kasuwancin kansa ne, ko ƙarshen al'amari ya ci riba ko kuma ya asara. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowane mutum ya dinga duba abin da yake aikawa gobe lahira. Kowane mutum ya duba abin da yake tsururuta gobe lahira. Mutum ya duba abin da yake aikatawa saboda gobe lahira. Wato wannan kullum ka dinga lura da abin da kake yi saboda gobe lahira. Wannan aya ce ta 18 a cikin Suratul Hashr. Wannan aya ita kaɗai ta ishe mu wato faɗakarwa da kuma gargaɗi game da cewa tsururuci muke yi. Ayyukan da muke yi aiki ne wanda ake lissafinsa, aiki ne wanda ake tara shi, aiki ne kuma wanda za a auna shi a ranar lahira, aiki ne wanda da shi mutum zai samu tsira, aiki ne wanda kuma idan aka sake da shi ne kuma za a yi asara. Muna fatan Allah maɗaukaki ya tseratar da mu. A cikin Suratul Zalzala Allah maɗaukaki yana cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi, wato komin kankantansa, zai gani, wato zai ga sakamakon aikinsa a gobe lahira. Haka kuma wanda yake aikata mummunan aiki, komin kankantansa, shi ma kuma zai gani sakamakonsa mummuna a gobe lahira. Da haka yan uwa masu girma, mu lura da irin tanadin da Allah ya mana na ibadoji za mu ci ribansu a lahira. Musulmi, ba wani musulmi da zai ce shi ba buɗa masa ƙofa ba, ma'anan bayi da ƙarfi ko bayi da hali.
da zai samu lahira. Aikin lahira, jama'a, yana da yawa. In kana da wadata, akwai daidai da kai. Idan kana talauci, akwai daidai da kai. In kana rashin lafiya, akwai daidai da kai. Aikin lahira ba abin da ya kai shi yawa. Da ayyukan duniya suna da sauƙi irin na lahira, da ba wanda zai rasa aiki, da babu wanda zai rasa abin da zai yi ya samu abinci mai kyau. Yau gashi muna da 'yan makaranta sun gama makaranta babu aiki. To wannan aikin duniya ne ake cewa babu shi, amma aikin lahira sai dai ka ɗebi iya abin da za ka iya ba. Aikin lahira sai dai ka ɗabi iya gwargwadon ƙarfinka. Shi sa Allah ce fattakullaha mastata'tum. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ayyukan addini suna da yawa, ya za mu yi? Annabi ya ce ka ɗebi abin da za ka iya, ka yi tsari, ka yi tsari. Amma aikin lahira ba mahalukin da zai ce zai iya yin kowanne da kowanne, amma sai ka ɗebi abin da za ka iya. Ubangiji subhanahu wata'ala cikin tanadin da ya mana na ayyukan lahira, ya tanadar mana da salloli guda biyar, wanda a kowace rana muna yin sallah guda biyar. Kun ga a wata muna yin sallah 150. Kowane wata ya ƙare kwana 30, to ka kana da yaƙinin ka yi sallah 150, ka yi sallah 150. A cikinsu akwai juma'a guda huɗu. Saboda haka a shekara idan ka hada da sallah biyar ɗin da juma'a ɗinsu, za ka samu a shekara ka yi sallah 1800, ka yi sallah 1800. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan salloli kuwa wato suna kankare zunubai da ke tsakaninsu. Idan ka yi sallan azahar, sai a kankare maka kurakurai da ka yi daga asubahi zuwa azahar. Idan ka zo kai sallar la'asar, sai a kankare maka kurakurai da ka yi daga azahar zuwa la'asar. Idan kai sallar magariba, sai a kankare maka kurakurai da ka yi daga la'asar zuwa magariba. Idan kai sallar isha'i, sai a kankare maka kurakurai da ka yi daga magariba zuwa isha'i. Haka idan kai sallar asubahi, sai a kankare maka kurakurai da ka yi daga isha'i zuwa asuba. To kaga ba za ka zauna da zunubi ba. Annabi sun sama ce in kai juma'a ma kuma haka, zuwa wata juma'a, juma'an satin da ya wuce, yau ga shi ka zo juma'a, sai a kankare maka kurakuran da ke tsakaninsu. Allah mun gode. Ya ce wa Ramadana ila Ramadana, haka Ramadan zuwa Ramadan. Saboda ka ayyukan alkhairi suna da yawan gaske. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Ubadata bin Samit ya ba da ƙa'idoji guda huɗu na irin sallar da ke kankare waɗannan kurakurai ɗin. Sai ke cewa hamsu salawatin, salloli biyar ne Allah ya wajabta su akan musulmai. Ya ce wanda ya cika ƙa'idojinsu, to za su kankare masa waɗannan kurakurai a rayuwar shi gaba ɗaya. Ga ƙa'idojin. Na farko sai ce man ahsana wudu'ahunna, wanda ya kyautata alwalan sallolin, duk sallah biyar ɗin kowace zai mata alwala mai kyau. Na biyu, wa sallahunna liwaqtihinna, yake sallata su akan lokacinsu. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ne ya tsara lokacin sallah. Kai ne za ka yi a lokacin da Allah ya tsara, ba za ka yi shi a lokacin da kai ka tsara ba. Wannan shine ƙa'ida na biyu. Idan za ka yi sallah a lokacin da shi Allah ya tsara, to sallah za ta maka amfani. Amma idan za ka yi sallah ne a lokacin da kai ka tsara, to ba za ta maka amfani ba. Wannan shine sharaɗi na biyu. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ayyul a'mali afdal, wani aiki ne bi kowanne aiki, wani aiki ne wanda Allah ya fi so ya ga musulmi ya kula da shi? Ya ce abin da ya wajabta masa. Sai ya ce a salatu li waqtiha. Duk abin da za ka yi a musulunci, to ka fara kiyaye yin sallah a kan lokaci. In dai baka samun dama kana yin sallah akan lokaci, to ka samu matsala. Idan kana sallah akan lokaci, to ka samu dacewa. A ce za an kira sallah kana cikin waɗanda aka kira za su ansa, da kai za a yi sallah a masallaci, za ka yi sallah akan lokacinta, za ka yi sallah a cikin jam'i, za ka yi sallah mai kyau. To dan wa ai sai a ce maka albishir, ka dace. Na uku ya ce wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'i nasu, ya kyautata ruku'i kuma ya ba ma ruku'i lokacinta, ba cikin gaggawa ba, a ya cika ruku'i. Idan ya sunkuya, kowace gaba sai ta sunkuya sannan ya taso. In ya miƙe, kowace gaba sai ta koma kafin ya sake sunkuyawa. To duk mutum da ke sallah irin wannan, sallah mai kyau, sallah a cikin nutsuwa, ya cika ƙa'ida. Ya ce wa khushu'ahunna, na huɗu kenan, ya cika nutsuwarsu, yana sallah cikin nutsuwa, ba fisge-fisge, ba hange-hange, ba harare-harare, cikin nutsuwa, inda kowa ya gan shi ya san sallah yake yi, ya san ya girmama tsayuwansa a gaban Allah, ya san babu kowa a gabansa sai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda ya sallah a irin wannan siffa, to Allah ya masa alkawari zai gafarta mishi. To shine gafaran da ake samu din tun daga sallah ta gaba har zuwa ta baya, an gafarta mishi. Duk wanda yake sallah irin wannan mai siffan nan guda huɗu, to in yi la'asar an gafarta mishi zunuban shi tsakanin azahar da la'asar. Haka kowace sallah. Sai ce amma wanda ba haka ya yi su ba, wa man lam yaf'al, wanda shi ba haka yake sallah ba, sai ce falaysa lahu ala Allahi ahadun, bai da alƙawari gurin Allah. Kar ya ga ba a gafarta masa zunubansa ba, ya sai Allah alƙawarin an sallah za a gafarta zunubai, to shi baya ciki, domin shi bai sallah da wannan siffa guda huɗu ba. Baya kyautata alwala, baya sallah akan lokaci, baya sallah cikin jam'i, baya cika ruku'u, baya cika khushu'i. To wannan ba a masa alƙawari ba. Allah Maɗaukaki ya shirya da mu. Wannan hadithi ne wanda Abu Dawud wato ya fito da shi. Ɗan uwa masu girma, mu duba alkhairan da Allah ya sanya mana su a cikin wannan sallah ta farilla. Abu na biyu shine sallolin nafila. Don dai ƙarin tagomashi da alkhairi, Allah sai ya hore mana sallan nafila. Akwai nafilfilin da ake ce musu arrawatib, wanda suke tafiya tare da sallan farilla guda biyar ɗin nan. Ana yin raka'a biyu kafin azahar, raka'a biyu ko raka'a huɗu bayan azahar. Ana yin raka'a biyu kafin a yi sallar la'asar, ana yin raka'a biyu bayan sallar magariba, ana yin raka'a biyu kafin a yi sallar isha'i, ana yin raka'a biyu kafin a yi sallar asubahi. Kuma ta zama na cewa raka'a biyu ta sallar asubahi tana da daraja guda biyu, bayan tana cikin arrawatib kuma tana da daraja na musamman, ana ce mata rakatai alfajiri. Waɗannan nafilfili idan mutum yana yin su, to shi ma an masa alƙawarin gafara. Sai idan Aisha radiyallahu anha ta ce rakata annabi yana cewa rakatal fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yin rakatal fajri ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. Wane mutum? Kun ga duniya ba komai ba kenan, ba komai ba ce. Rakatar fajiri ba farilla ba ce, amma ita kadai a matsayinta na nafila ta fi duniya da abin da ke cikin duniya. Ina kuma ga wanda ya yi farilla. A wani hadisi na Abdullahi Umar, annabi su na cewa ij'alu akhir salatukum witran. A sallar witri kuma ga sanan wanda ake ta bayan sallar isha'i, kamar da hadithin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya fito da shi, annabi sallallahu alaihi na cewa autiru qabla an tusbihu, ku yi wutiri kafin a kira asuba. Daga bayan sallar isha'i zuwa kiran sallar asubahi, a wannan tsakanin ku yi wutiri. Kai za ka zaɓi lokacin da za ka yi. In ka ga dama ka yi da wuri, ana idar da isha'i daga masallacin ma sai ka yi. An ka ga dama sai ka je gidan kafin ka kwanta sai ka yi. An ka ga dama sai ka tashi da daddare za ka yi sallah ka yi. Tsakanin dai a isha'i da kiran sallan asubahi ko yi wutiri. Sannan ga salatu duha, salatul awwabina, sallar wato masu mai da hankali akan addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya halicce mu akan gabai 360, ana so kowace rana ka yi ma kowace gaba sadaka. Kana da gaba 360, ana so kullum ka yi sadaka na godiya ga Allah da ya kare maka wannan gaba, ba ka yi wani haɗari wata gaba ta lalace ba, baka rasa ido ba, baka rasa hannu ba, baka rasa ƙafa ba. Kullum ka yi ma Allah godiya akan kare maka gaban nan 360 dukkansu, saboda dukkansu gaba ɗaya ba wadda ba ta da muhimmanci. Ko akwai ta? Wacce gaba za ka nuna min ƙwaya ɗaya ce a wannan bai da muhimmanci? Akwai shi? Babu. Duk gaban naka suna da muhimmanci. To da mun kai wa Allah godiya, la in shakartum la azidannakum. Don kai ma Allah godiya ya ci gaba da kare maka wannan gaba ɗin. Ka duba kasaniyar da ake yi, amma ake tsira da rai, ake tsira da lafiya. To kaga ashe sadaka tana taimakawa gabar ta samu zaman lafiya. To sai ce idan ba ka da kuɗi, ba ka da abin da za ka yi sadaka, to in kai raka a biyu na walaha, ladan da za ka samu a ciki ya isa ka biya ka yi sadaka na waɗannan gabbai ɗin. Ko da kowace gaba za ka ba ta sadakan 100,000, 100,000 so 360, to idan ka yi walaha to ka samu wannan kuɗin ka biya. Aikin lahira akwai sauƙi. Saboda haka wa sallar walaha tana da muhimmanci. Abu na uku shine azumi. Allah ka mana ibada ta hanyar azumi. Akwai azumi na farilla wanda shine Ramadan, wanda Allah ya kawo mana shi, yake kawo mana shi sau ɗaya a shekara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa Man sama ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin watan Ramadana yana mai imani da Allah, musulmi ne shi, kuma ya kyautata aikin, ya yi shi domin samun lada, ba domin kawai na yana huta ba, a yayi shi ihtisaban. Duk aikin addinin Musulunci ba ka samun lada sai ka yi shi ihtisaban. Daman ka yi shi ne domin ka samu lada, ba domin a gani a faɗa ba, ba domin ka yi ka huta ba. A'a, ka yi shi mai kyau irin wanda ake ba da lada. Shi ne manan ka yi shi domin ka samu lada, manan ka yi shi yadda za a yaba a baka lada, ka yi shi yadda ake so, yadda za a baka lada. To sai ce duk wanda ya azumi Ramadana da wannan siffa, to an gafarta masa zunuban shi. Allah cikin iko, cikin rahamarsa, a cikin Ramadan ɗin kuma sai ka mana wato wani dare ƙwaya ɗaya wanda duk ibadar da kai a cikin wannan daren ya fi ibadar wata 1000, shekara 84 kenan da wata 4 ko da wata 6 kamar da suke lissafawa, shi za ka samu a cikin dare ɗaya, wata 1000. An ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama an ba su labarin mayaka na zamanin da. An ce a zamanin da mutum ya ka ɗauki takobi ya tafi jihadi ya yi shekara 1000. Sai sahabbai suka kama kuka, suka ce, ya Ubangiji, to mu ya za mu samu aljanna idan wasu na shekara 1000 suna samun aiki, mu gashi 'yan shekarun namu 30, 40, 50 ka tafi, ina za mu samu irin wannan? Anya za mu kai labari kuwa? Anya za mu samu aljanna kuwa? To sai Allah, kasancewar Ubangiji subhanahu ta'ala duk abin da ya ba mu wata al'umma daban, wadda ya ba mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fi yawa. Ba a son ka tashi ranar lahira kana cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ga wani daga cikin al'ummar wani annabi ya fi ka samu. Allah ya sanya Annabi sallama shine sama da kowa a cikin annabawa, ya sanya shi sama da kowa a cikin halittu, kuma ya sanya al'ummarsa sama da kowace al'umma. Idan ka tsaya gaban Allah ranar lahira, duk al'ummar duniya sai sun yi fatan a cikinka suke. Al'ummar Annabi Musa, Annabi Zakariya, Annabi Ishaqa, annabi wane ne, Annabi Ibrahim, dukkan annabawan nan da nasu al'ummar. Amma 'yan al'ummar suna murnan, suna fatan ina ma su ma a cikin wannan al'umma suka tashi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka je aikin hajji ka ga mutane daga ƙasashe daban-daban, ai sai kai fatan a ce kai ma daga ƙasa kake ko ƙasa, ga wannan daga Oman, ga wannan daga ina, ga wannan daga ina, sai ka ji sha'an wata ƙasa, ina ma kai ma daga ƙasa ka za kake. To haka za ka dinga fata, mutane za su dinga fatan zama al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah sai ya ba mu a cikin dare ɗaya aikin da wancan suka yi shekara 1000, to mu sai aka ba mu shi a cikin dare ɗaya. Allah mun gode. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya sanya mana azumummuka ga sunan nafila, irin su sittu Shawwal, irin su azumin Arafa, irin su Litinin da Alhamis, ga sunan har guda 11 ko guda 10 idan ka cire na bakance. To duk waɗannan azumuka ne wanda aka shirya mana su domin mu samu lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumin rana ɗaya, ba wajibi ba ne ya tashi da niyyar azumi a wata rana, kowace rana ce daga cikin ranakun da aka yarda a yi azumi, Allah zai nesanta shi daga wuta, wato nisan wato a handak, Wato za a sanya mishi gwalolo, za a sanya mishi kariya tsakanin shi da wutar jahannama. A wani hadithin yana cewa Allah zai nisanta shi da jahannama tafiyar shekara 70. Azumin rana ɗaya kenan fa, azumin rana ɗaya. Ku duba aikin alkhairi buduru ga sunan da aka tanadar mana su domin samun lahira. Saboda aka baka da hujja ka ce ai kai don baka da kuɗi ne ba za ka samu lahira ba, ko don baka da ƙarfi, ko don baka da waye, ko baka da ko sisi, aikin lahira akwai wanda za ka yi ka same shi. Mu dawo kan karatun Alƙur'ani. Daga cikin azkar Allah ya sanya mana karanta Alƙur'ani duk harafi ɗaya lada 10. Abdullahi dan Masudu, Allah ya da shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta Alƙur'ani harafi ɗaya Allah zai ba shi lada 10. Gane mutum sai ce harafin ba yana nufin alif lam mim harafi ba, aya alifun harafi, lamun harafi, mimun harafi. In ka ce alif lam mim lada nawa? 30, lada 30. To don ka karanta Qur'ani a sura ɗaya lada nawa za ka samu? Ka gani? Amma da yawa sai ka ga ba a karatun Qur'ani. Wani zai wani bai karanta Qur'ani ba, saboda ba mu san falalan ladan lahira ba. Yanda ayyukan nan suke da ɗumbin lada, to lahira kuma haka take da ɗumbin wahala. Shi sa kar ka ga ka aiki ɗan kaɗan ka ɗauka ya ishe ka ga tsira a lahira. A'a, lahira ba irin duniya ba ne. Duniya ce in kana da kaɗan za ka rayu, amma lahira sai an dage, sai an dage. Amma mutane ba sa mai da hankali. Alif lam mim lada 30. Yanzu wani kace za ka ba shi naira 30, ya ce alif lam mim naira 30. Alif lam mim nawa zai a rana ɗaya? A gani? Da yawa daga cikin mutane sun fi sanin ladan duniya. Ka duba da ake dagewa, wani ya wuni a rana yana aiki saboda ladan duniya. Ya gane za a ba shi ladan duniya, ɗan abun da ba zai ciyar da shi abinci kwana 3 ba, amma ya wuni a rana, amma ya jure. Amma aikin da za ka yi na musulunci a inuwa ma za ka yi shi, amma ka lada mai yawa. Amma sai ga al'umma da dama ba su fahimci haka ba. Ya kamata mu dage. Abu na biyar shine zikirori. Ka duba ni'ima ta Allah. Shi zikiri ba a ce sai ka samu guri ka zauna ba. Allah sai ce fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Wane mutum, Allah mun gode. Allah ya ce in kai zikiri kana tsaye zai karɓa. Kana tsaye ko kana zikiri, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, kana tsaye kana zikiri za a karɓa. Sai ka samu guri ka zauna kana zikiri za a karɓa. Sai ka gaji, sai ka kishin gida, kana zikiri za a karɓa. Kun gani? Saboda haka ni'imar tana da yawa. Ɓata lokacinka ne ka yi tafiya daga nan zuwa express, bakinka a rufe, baka yi zikiri ba. Kana tafiya kar ka rufe bakinka haka kawai, ka dinga furta zikiri. Mala'iku suna binka suna ta rubutawa, suna ta rubutawa. Karkare na taƙin da za ka yi zikiri, karkare na. Sai da Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya barin wani lokaci wanda bai yi zikiri ba sallallahu alaihi wasallam, sai in yana cikin banɗaki ko yana cikin rashin tsarki, a nan ne kawai ba zai zikiri ba. Amma duk rayuwarsa zikiri ne.
Ko ya zikiri, ko ya istighfari, ko ya salati, ko ya karanta Qur'ani, baya barin lokaci na tafiya a banza. Amma sai mutum ya ɗauki awa guda yana labari amma bai zikiri ba. Wannan asara ce muke yi ta lokacinmu. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga waɗansu 'yan kalmomi ƙwaya biyu masu sauƙin faɗa, masu kuma nauyi akan mizani, ladan da za su jawo to ladan zai nauyi akan abun aura na lahira. Kuma sannan Allah na son ya ji bawa yana ambatonsu. Waɗanne kalmomi ne? Ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Ka samu lokaci kana wannan, ko minti 5 kalware kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, guda nawa za ka faɗa? Ka gani? Muna barin lokacin muna ta tafiya. A wani hadisi annabi na ce sallama an kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, ladan da za a baka zai cika tsakanin sama da ƙasa, tsakanin sama da ƙasa. Aikin lahira kenan. Yanzu aikin duniya za ka samu kuɗi wanda zai cika masallacin nan, shekara nawa za ka kana yi? Sai ka gama rayuwanka baka yi wahalan da za ka tara kuɗin da ya cika masallacin nan ba. Amma wannan kalma ɗaya ce, ƙwaya biyu ce a haɗe ka faɗe su, amma ka ci za cika tsakanin sama da ƙasa. Saboda haka yan uwa, muna asara. Talakawan sahabbai suka zo suka kawo kuka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce zahaba ahlu duthuri bil ujuri. Ya maikin Allah, kana ta kuɗaitarwa akan a kashe dukiya saboda Allah, mu kuma gashi bamu da dukiya, sai dan kai magana mu ga masu kuɗi sun tashi sun kawo kuɗi, sun tashi sun kawo kuɗi, mu ba mu da kuɗin da za mu kawo. Abin yana musu ciwo. Ba mu yanzu da muke ganin mun huta ba, ko mun huta? In ba karɓi kuɗinka ba ka huta, in ba tambaye ka kuɗinka ba ka huta. In an ce ga wani ya zo ya gina masallaci ya ɗauki aikin nauyin aikin gaba ɗaya, iyaka ka ce Allahu Akbar, Allah saka mishi da alheri. Baka san ya maka wayo ba ne. To su talakan sabbai abin damuwa suke da shi, ya za a yi su ma su samu abin da su ma za su kawo. Sai Annabi ce kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku, bari in gaya muku abin da za ku ringa yi. Idan an yi sallah ku zauna ku ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa ala kulli shay'in qadir, ya zama shine cikon 100. To za ku samu ladan da babu wanda ya samu irinsa a wannan ranar sai wanda ya kaman wannan, sai kaman da wannan. Sai in kai da sallah kaka tashi sai kai wannan. Da amma yau ya ake yi? Sai a bar wannan din a tashi a tafi neman duniya. Duniyar bata samu ba, wannan ɗin bai samu ba. Kaga mutum yana gaggawa tab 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 tab, subhana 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 subhana, ko ya ɗauki zabi kap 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 kap, shikenan ya tashi, ya tashi, ko ma ba zai ba ma. Saboda shedan da ya bari ka samu nasara ne in baka dage ba. Ai shedan sai ka gano shi, sai ka gano ka san yana nan. In ya ce ma ga wani abu ka sai a'a, sai na gama wannan, sai na gama wannan. Amma na idan da sallah wani zai ɗauko waya, kaga shedan ba zai bari ba, ai ba zai bari ba. Wayar ba za ka batta ba, in ka fita kowa za ka kira ka kira, kowa ya kira ka in ka fita kowa haɗu, amma sai ka zo ka yi biyu babu. Allah kiyaye.
'Yan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'adh bin Jabal, bari in gaya maka addu'an da zaka dinka yi duk sanda kai sallah, wanda waɗannan ibadojin za su shiga ranka kuma su zauna a cikin zuciyarka. An baka yi su ba, sai ka ji baka ji daɗi ba. Ya ce ka dinga cewa, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husn ibadatik. Wa ma tasha'una illa insha Allah. Komai sai ka roƙi Allah. Ai ibadar ba haka kawai take zama a zuciya ba, ai sai ka roƙa. Ai komai kake so sai ka roƙa. An baka tashi ka roƙa ba, ai abu ba zai zauna a zuciyarka ba. To haka sahabbai aka koya musu wannan ladabin. Kai za ka roƙi Allah akan Allah ya sa ka dinga jin daɗin bauta mishi. Allahumma a inni, ka taimake ni, ala zikrika, zamanto mai zikiri. Sai ka jin baka yi zikiri ba ka jin daɗi. Wa shukurika, Allah ka taimake ni zaman cikin masu godiya. Sai ka roƙi Allah za ka zama cikin masu godiya. An baka ba kullum ko mai ka samu ka ce har yanzu ne ana managing, ya gari ana managing, yaya aiki ana managing, yaya kasuwa ana managing, sai ka kare a managing, ba ran da za ka gode ma Allah. Wa husni ibadatik, da kyautata ibada a gare ka, ka nitsu ka yi ibada yanda ake so, sai ka roƙi Allah. In ba ka sai ka ji kaman ana sukanka, kana Allah Allah ka fita waje, shedan na koranka, yana shirya maka abin da ya shirya maka a waje. Allah kiyaye. Wannan addu'ar a riƙe ta da kyau, za ta taimaka maka sosai. In za ka yi shekara guda kana yin ta a kullum, wallahi za ka samu biyan buƙata. Wataran sai ka ji ka zauna daidai, kana jin daɗin zikiri, kana jin daɗin gode ma Allah, kana jin daɗin ibada. Abu na gaban uwa shine yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kai masa salati ɗaya, Allah zai maka 10. Ka yawaita yin salati a gare shi. Ya ce ranar Juma'a yawaita yin salati gare shi. Salatin manzala sama ibada ne. Abu na gaba shine istighfari. Ka cika lokacinka da istighfari, ka dinga yawan yin istighfari. Abu na gaba shine yin sadaka. Ka yi ƙoƙarin kowace rana ka yi sadaka, ko kaɗan ne. Kar ka bari rana ta fito ta faɗi ba ka yi sadaka ba, ko kaɗan ne. Ɗan uwa masu girma, falala da Allah shirya mana tana da yawa. So da haka harkar neman lahira, ba wanda bayi da abun da zai yi, babu shi. Allah Maɗaukaki ya taimake mu, ya ba mu nasara kan shaidan. Allah ya ba mu dacewa. Allah ƙara mana shekaran mu lafiya da kuma shigar da mu cikin sabuwar shekara lafiya. Brothers and sisters in Islam, the content of our sermon today.